Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Bayan wata 4 kwanci tashi ba wuya wajen Ubangiji. Gashi dai cikin Sana ya tsufa sosai har ya wuce wata 9 da sati 1. Yayin da Mimi da Jadda suke bata kyakkyawar kulawa, suke nuna mata tsantsar so da ƙauna. Haka ma Zohal da Wajina suna bala'in tausaya mata. Shi yasa da ta ce wash za su yi wufsta so. Hankalin kowa gaba ɗaya dangi da 'yan uwa yana kan Sana. Kwata-kwata ba a bari ta yi komai da kanta. Ko exercise da likitoci suka je ta rinka yi ba sa barin ta yi saboda tausayawa. Haka ma Hanash ya tattara komai ya aje yana ba ta ingantacciyar kulawa. Duk da har zuwa lokacin ba ta yi masa magana ba kuma ta sakar masa fuska. Duk abin da zai yi mata baya yi mata gwaninta balle ta ji ya burge ta. Sai ma wani irin masifaffen haushinsa da take bala'in ji kwata-kwata ko ganinsa ba ta ƙaunar yi. Yayin da shi kuma baya taɓa sarara mata har sai da cikinta ya shiga wata 9. Duk sanda ya je yana buƙatar ta cikin rarrashi da kwantar da hankali yake yi, idan ko ta hana shi sai ya tai mata wa'azi yana kawo mata hadisai da ayoyin Alƙur'ani har sai ya samu ya shawo kanta. Tun tana ƙi tana zagewa su yi kokawa tuburan har ta haƙura ta ƙyale shi, shi kuma tun da ya ga cikinta ya tsufa ya girma sosai sai kawai ya raba da ita. Kwata-kwata ma ya daina yi mata maganar, yake kuma lallaɓa ta kamar ransa da rayuwarsa. Idan akwai abin da ya fatsana yanzu ya ga ɓacin ranta ko damuwarta, tun da ya fuskanci tana son shawarma bai taɓa fashin kawo shawarma, pizza, burger da ice cream ba. Kulutko tana cikin tsantsar bala'i da masifa don babu wanda yake kulawa da ita balle ya damu da ita. Tuntuni ta fara nadama da dana sanin abin da ta aikata. Duk ta rame, ta ƙeƙashe, ta lalace, ta yi masifar baƙi, duk ta lalace ta zama kamar ba ita ba. Babu wanda ya damu da damuwarta, babu wanda ya damu da cinta ko shanta, babu wanda yake kulawa da matsalarta. Tunda abin nan ya faru, shi kansa Hana shi daina kula ta, ya daina shiga sabgarta. Ko son ganin ta baya yi, muddin tana waje baya zama, ko neman ta bai ƙara yi ba tun faruwar wannan abin, ko keɓewa bai bari sun yi ba. Sun zama kamar annabi da kafiri, ba ma ya sakar mata fuskar da za ta yi masa magana. Idan ya ganta yadda kasan an saukar masa da bala'i ko masifa haka yake ji. Take zai nemi gaba ɗaya annuri, farin ciki da walwalarsa ya rasa, ya tsinci kansa da zuciyarsa cikin zunzurutun baƙin ciki. Ga takura da matsawar Jadda ta dame ta, ta addabi rayuwarta. Saboda kullum cikin yi mata kyara, gori da hantara take yi, ta hana ta sakat da sakewa. Idan ta zauna haka nan Jadda za ta zo ta take mata kafa ko ta rankwashe ta. Idan ta kai ta kawo ma har da duka. Gashi ta hana ta komawa gidanta, shi ma Hanash din ya dawo nan gaba ɗaya ya tare saboda Sana, don haka ta daina zama a cikin mutane, kullum tana cikin bedroom tana kukan nadama da dana sani. Don matuƙar ta yi gangancin zama a cikin su, Jadda ce take sanya ta a gaba da habaice-habaice, har sai ta gaji ta tashi ta bar wajen. Gaba ɗaya TV da receiver ɗakin Kulut Jadda ta saka an cire su. Duk wani abu na jin daɗi da more rayuwa, Jadda ta saka an kwashe su kaf da gaba ɗaya bedroom ɗin, don kawai ta sanya ta cikin baƙin ciki. Hakan kuma ko kaɗan bai damu Hanash ba, don bai ma kula ba. Gashi babu halin ta je gidansu, Dida ya ce muddin ƙafarta ta sake ta taka gidan nan to bai yafe mata ba. Har masu aikin gidan Jadda ta hana su yi mata magana don kar ta ji daɗi. Kai duk yadda kuke tunanin rayuwar kunci da masifa, Kulut tana yin fiye da ita. A ɓangaren Sultan kuwa sosai ya girma ya yi wayo, idan ka gan shi sai ka rantse ya fi shekara 1 nesa ba kusa ba, don har ya fara tafiya ya fara kiran mami da daɗi. Ya iya kiran Dide da Abu da Mimi da Juju. Yana da wayo sosai, ya yi kuɓaɓɓil da shi kamar ɗan Indiyawa. Duk ƙinka da yara idan ka ga Sultan sai ya shiga ranka, sai ka ji kamar ka sace shi ka gudu. Kullum Hanash sai ya zo gidan, wani lokacin ma yana ɗaukar sa ya tafi da shi ya kwana 2, kana ya dawo da shi. Da Jadda ta fahimci Kulut tana shiga farin ciki idan ta ga Sultan har ta mance da tarin damuwar take ciki, yasa idan aka kawo shi Jadda ba ta bari ko hanyar ɗakin Kulut ɗin ya bi, balle ta gan shi ta ji sanyi a cikin ranta. Duk yadda Sana ta yi wajen ƙoƙarin shawo kan Jadda ta yi har ta gaji ta haƙura, ta bar Jadda ta zuba wa sarautar Allah idanu. Yayin da Sultan yana ƙara girma, tsananin kamarsa da Sana na ƙara fitowa, don kallo ɗaya za ka yi masa, ko ba faɗa maka ba ka san cewa shi ɗin ɗanta ne, ita ce mahaifiyarsa. Halan kam an riƙe amana don ta riƙe Sultan fiye da 'ya'yan cikinta, tana nuna masa so da ƙauna gami da kulawa a gaban kowa fiye da 'ya'yan da ta haifa da cikinta. Hakan ya yi masifar ƙara mata mutunci, ya ɗaga martabarta idan har da family sosai. Samolu kuwa yana nan kamar jiya har lokacin bai yi ƙoƙarin cire Sana a ransa ba.
Cikin san da yake mata babu abin da ya ragu, sai ma abin da ya ƙaru, don har yau bai taɓa cire ransa da zai auri Sana ba, bai taɓa cire ransa da Sana za ta zama matarsa, mamallakinsa ba kuma halalinsa ba. Iyayensa da ‘yan uwansa sun yi sun gaji sun zuba masa idanu, yayin da kowa yake tunanin wannan wani irin mahaukacin makahon so Aryan ke yi wa Sana, wanda ya makantar da shi, ya kurmantar da shi, ya zama baya ji baya gani. Baya magana akan ta, gaba ɗaya idonsa ya gama rufewa rub saboda abin da yake ji a kanta, tana matsayin matar aure kuma matar wani, shi yasa yake yawaita istighfari. Kullum yana cikin sallah da salatin Annabi, yana roƙon Allah sassauci, amma kullum abin babu rangwame sai ma abin da yayi gaba. Tun daga wannan zuwan da yayi, Hanash ya ce masa tana bacci, bai ƙara zuwa ba, don dama bai taɓa zuwa haka nan ba sai da dalili. Cikin nutsuwa yayi fakin motarsa ya fito cikin nutsuwa ya soma takawa zuwa cikin asibitin domin ya ga doctor. Sai da yayi knocking aka bashi izinin shiga, kana ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Jikin likitan na rawa ya miƙe gami da miƙa masa hannu suka gaisa. Cikin murmushi doctor ya ce, "Kai ne da kanka, ai da ka kira ni na zo da kaina." "Eh, na fito daga government house ne, shine nace bari na biyo kawai." "Allah sarki," doctor ya faɗa yana murmushi. "Ba dai yau ma baka da lafiya ba?" Tsadaddan murmushinsa sa Aryan Molly yayi sannan ya ce, "Wallahi kaina ke min masifaffen ciwo." Cike da tausayawa doctor ya ce, "Na gaya maka ka rage damuwa ko don kiwon lafiyar ka dan Allah. Tun last year jininka ya hau, har yanzu kuma bai dawo normal ba. Ga zuciyarka na neman kamuwa, dan Allah ka rage wa kanka tension please. Ba dan ni ba ko dan Molly's family." Murmushi ya game da cewa, "To ya za a yi, ai dama haka rayuwar take. Yau ka yi dariya, gobe ka yi kuka, yau ka ga fari, gobe ka ga baki." "Haka ne kam, amma paracetamol kawai zan baka, ba zan ƙara baka wani magani daban ba, dan bana so ka zama addicted." Murmushi yayi ya ce, "Babu komai, bani koma menene." Bayan doctor ya bashi maganin ya kuma bashi shawarwari, kana suka yi sallama. Ganin har wajen ƙarfe 9 na dare Sana bata fito cin abinci ba ya sa Mim miƙewa ta zuba abincin a plate da kanta ta nufi part ɗinta. Sana ko tana can tun yamma aka soma naƙuda sama-sama. Zuwa lokacin daurewa kawai take yi tana basarwa, amma Allah kaɗai ya san abin da take ji. Tana duke Mimi ta yi knocking, da ƙyar Sana ta ɗaga kanta ta ce, "Shigo." Da sauri Mimi ta shigo jin yanayin muryarta. Saman tebul ta ajiye abincin. Ta nufe ta, jikinta na rawa ta ce, "Lafiya dai Sana?" Da ƙyar Sana ta ce, "Babu komai Mimi, amma na ganki a haka, ko dai haihuwar ce?" Ta faɗa tana tallafo kanta. Murmushin ƙarfin hali ta ce, "A'a, babu komai Mimi." "A'a Sana, ko dai mu tafi hospital." "Babu komai Mimi, kar ki damu." Tambayar duniya Mimi ta yi wa Sana, amma Sana ta ce babu komai. Kan dole Mimi ta haƙura ta ƙyale ta. "Dama abinci na kawo miki, tashi ki ci." Cikin sanyin murya ta ce, "Zan ci daga baya idan na yi sallah." "Ki faɗa min gaskiya Sana, idan kina jin wani abu." "Bana jin komai." "Shikenan, tunda kin ce ba kya jin komai, idan kin fara jin wani abu ki yi wa Hanash magana." Da yake tunda cikinta ya shiga wata 9 ya dawo kwana a ɓangaren. Duk da yake ta ƙi yarda su rinƙa kwana a bedroom ɗaya, to insha Allah. Sai da Mimi ta kuma kallon ta kana ta fita, ko ta kan abincin Sana bata bi ba, ta mayar da kanta ta kifa, don dama da ƙyar take bawa Mimi amsa. Dauriya da ƙarfin hali ne kawai, kuma kunyar ta take ji shi yasa ta ce mata bata jin komai. Cikin dare wajen ƙarfe 2 na dare da ta ji bala'i zai kashe ta, ta rarrafa da ƙyar inda Hanash yake kwana, ta tura ƙofar ta shiga, da ƙyar ta ce, "Hanash." Shiru, bai amsa ba. Cikin rashin ƙwarin jiki ta sanya hannu ta soma jijjiga shi tana kiran sunansa. Muryarta na rawa. Idonsa ya buɗe a hankali yana tsammanin ko mafarki ne. "Hanash," ta kuma kiran sunansa. A zabure yayi wata irin hantsilawa, ya diro daga kan gadon. Idonsa waje cikin tsoro ya tallafe ta. Jikinsa sai rawa yake yana tsuma. Ya ce da ita, "Sannu." Nan da nan ya sake ta ya zura jallabiya ya kalle ta ya ce, "Ina akwatin kayan haihuwar suke?" Ganin ba ta iya magana ta soma limshe ido ya sa shi sungumar ta yayi waje da ita da gudu. Duk ilahirin jikinsa na tsuma. Bai tsaya yi wa kowa magana ba ya sanya ta a mota ya ja ya fita. Wani irin masifaffen gudu yake tsalawa, idonsa na kanta sai faman sanni yake jera mata. Ɗaya hannunsa na kanta yana goge mata gumi. A haka har suka ƙarasa asibitin, bai tsaya jiran nurses ba, ya ɗauke ta yi ciki da ita, kasancewar private hospital ne yasa ba a tsaya ɓata lokaci ba aka karɓe ta, aka shigar da ita labor room. Sintiri ya soma ya ƙofar labor room ɗin yana addu'a. Ya kai kusan minti 30 yana safa da Marwa a ƙofar. Kana ya tuno da ko kayan haihuwan ba su zo da shi ba, don tun cikin yana da wata 5 ake siyayya, sai da aka cika tankameman bedroom tab da kayan baby. Jikinsa na rawa ya soma lalubar wayarsa.
Jin bata jikinsa ya san ya bar ta a gida. Ji yayi ba zai taɓa iya koda tako ɗaya ba ne balle ya bar wajen. "Don Allah taimaka min da aron waya, zan kira gida," ya faɗa wata nurse da ke wucewa. "Okay," ta ce tana murmushi, ta buɗe jakarta ta ciro wayar ta bashi. Wayar Mimi ya kira ya shaida mata suna hospital kuma ba su ɗauko kayan haihuwa ba. Jikinta yana rawa ta ce, "Wani asibitin?" "Standard," ya bata amsa a taƙaice. Bata bashi amsa ba ta kashe wayar. Godiya yayi wa nurse ɗin mai yawa haɗi da bata wayar. Jikinta yana rawa ta je ta tashi Jadda ta shaida mata su Hanash suna asibiti. Cikin tsuma ta miƙe kamar ba wacce ke bacci ba ta ce, "To abin ya zo, Allah ya raba lafiya. Maza je ki shirya ki zo mu tafi." "Wace shiryawa? Ai ni a shirye nake, kayan haihuwar kawai zan ɗauko mu tafi." Jadda ta ce to. A ƙofar asibitin suka iske Hanash yana ta sintiri, da sauri suka ƙarasa. "Tana ina? Ta haihu?" "Tana ciki kawai," ya ce jiki a sanye. Mimi ta ajiye akwatin kayan haihuwa, duk sun yi jingun-jingun. Har aka yi sallar asuba Sana bata haihu ba, ta gama galabaita matuƙa. Jikin doctor a sanye ya fito. Hanash na ganin sa yayi saurin taryar gabansa yana cewa, "Ta sauka?" Cikin sanyin jiki doctor ya ce, "A'a, mu ma abin da muke ta ƙoƙarin gani kenan, amma shiru. Gaskiya sai dai a yi mata CS, idan ba haka ba komai na iya faruwa kuma a kowane lokaci." "Stop, don't say it again," Hanash ya faɗa a zafafe. Shiru doctor yayi bai ƙara magana ba. Cikin sanyin murya Mimi ta ce, "Yanzu ya za a yi?" "CS," Doctor ya faɗa. "Ok, babu damuwa, a yi mata kawai," Mimi ta bada amsa. Komawa ciki doctor ya yi aka soma shirye-shiryen CS. Wani doctor ɗin ya ƙara fitowa ya miƙa wa Hanash paper ya ce, "Ka saka hannu." Jikin Hanash na rawa ya sanya. Ganin har awa 2 da shigar Sana tiyata room amma shiru. Hakan ya sa Hanash durƙushewa gami da sanya rikitaccen kuka kamar wanda aka yi wa mutuwa. Sosai Hanash ya zage iya ƙarfinsa yana kuka wiwi. Yayin da Mimi da Jadda suka shiga rarrashi. Cikin sanyin jiki Mimi ta kira har da family ta shaida musu abin da ke faruwa. Ba a fi minti 30 ba, Halan, Sultan, Ziyad, Zafran da Arif da Idrak, Abu da Dide da Juju duk suka zo a lokaci ɗaya gaba ɗayansu. A taƙaice Mimi ta yi musu bayanin abin da ke faruwa. Hanash yana ganin Sultan ya miƙa hannu ya faɗa jikinsa. Babu kunya Hanash ya rungume shi tsam yana ci gaba da rusa kuka. Babu wanda bai bawa Hanash haƙuri akan yayi shiru ba, amma fafar yaƙi gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa. "Dama sai da na ce muku ku bari mu fita waje amma kuka hana. In ba dole ba me zai sa na barta ta haihu a Najeriya?" Ya faɗa cikin matsanancin kuka. "Allahn da ke Dubai shikenan ɗan Hanash." Fuskar nurse ɗauke da murmushi ta fito ta kalle ta ce, "Albishirinku." Da sauri dukkaninsu suka ce, "Goro." Murmushi ta yi ta miƙa musu babies ta ce, "An sami 'yan biyu, mace da namiji." Hannu na rawa Dide ya amshi ɗaya, Abba ya amshi ɗaya, fuskokinsu cike da annuri. "Ina take?" Ya faɗa muryarsa na rawa. Nurse ɗin ta cewa, "Mahaifiyarsu mana," ya yi maganar muryarsa na sarƙewa. "Tana lafiya ƙalau, yanzu za a fito da ita." Ko gama rufe bakinta bata yi ba aka fito da Sana. Jikin Hanash na tsuma ya miƙe har yana ƙoƙarin kayar da Sultan. Halan ta yi saurin tare shi tana dariya ta ce, "A daga samun sababbi shine za a wulaƙanta tsoho? Ba na abuna, ni ina son kayana." Bai kula ta ba ya bi gadon da Sana ke kwance gami da dafa gadon, idansa a kanta yana murmushi yayin da hawaye ke zubo masa ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli halin, Allah na gode maka." Ya faɗa hannunsa cikin nata har suka isa ɗakin da za a kwantar da ita. Sai da doctor ya gama komai kana ya fita ya ce, "Thank you so much, thank you my Sana. Kin bani dukkan farin cikin duniya, kin bani budurcin ki, kin bani yara har guda uku a shekara ɗaya. Bani da abin da zan biya ki da shi, bani da abin da zan saka miki da shi." Ya faɗa yana shafa fuskarta. "Wallahi ko duniya da abin da ke cikinta za su taru, ko zan mutu babu wanda ya isa ya raba ni da ke. Har mu mutu kina matsayin matata, auren mu mutu ka raba takalmin kaza ne." Yayi maganar hawaye na gangaro masa. Cikin farin ciki gaba ɗayansu suka shigo, Jadda da Juju suna riƙe da yaran. Duk wanda ka kalla cikin farin ciki yake. Dide ya ce, "Hanash, baka ga yaran ba ne?" Murmushi ya yi gami da miƙewa cike da jin kunya ya shafa kansa, don shi ta Sana yake yi bai ma bi ta kan yaran ba. Cikin farin ciki aka miƙa masa macen ya karɓa yana murmushi. Jadda ta miƙa masa namijin ya karɓa cikin tsantsar farin ciki. Gaba ɗaya bebin babu wanda ya biyo Sana, kamar su ɗaya sak da Hanash, tamkar an tsaga kara. Addu'a ya yi musu cikin kunnensu. Gabansa Sultan ya zo yana gwaranci irin na yara. Gaba ɗaya aka yi dariya har da Hanash ɗin. Hanash ya nuna masa babies ɗin ya ce, "Ka ga brother and sisters ɗinka ko? Yanzu ka zama big bro ko?" Sultan ya yi gwaranci yana kai hannunsa jikinsu.
Ganin suna motsi ya sa shi tsorata tare da ja da baya. Dide ya ce, "Matsoraci kawai, a haka za ka yi sojan?" Kamar haɗin baki babies ɗin suka sanya kuka lokaci ɗaya. Jikin Sultan na rawa ya kankame Dide gami da tsandara kuka. Dide yana dariya ya ɗaga shi sama yana cewa, "Soko mai tsoron ƙannansa." A hankali Sana ta dafe kanta gami da ya mutsa fuskarta. Muryar ta can ƙasa ta ce, "Hubbi." Kanta ta juya ta kuma cewa, "Aryan." Jin tana magana ya sa gaba ɗaya kowa ya yi shiru gami da mai da hankali kanta. Babu kunya Hanash ya nufe ta. "Aryan," haka ta kuma faɗa. Cak Hanash ya tsaya ba tare da yayi gaba ko baya ba. A hankali ta soma ƙoƙarin miƙewa, da sauri Halan ta ƙarasa ta taimaka mata ta tashi zaune. A hankali a hankali idan ta ya soma buɗewa. Kafin ya washe, tas idan ta ya sauka akan Hanash da ke tsaye kamar an dasa shi. A hankali ta miƙa masa hannu. Jikinsa na rawa, fuskarsa ɗauke da murmushi ya nufe ta. Yana isa gare ta tace, "Bani," ta faɗa still bata janye hannunta ba. Murmushi yayi ya ce, "Me zan baki? Bebin zan baki? Ai ‘yan biyu Allah ya azarta mu da su, mace da namiji," ya faɗa yana nuna mata macen da ke hannunsa. Ba tare ta kalli bebin da yake nuna mata ba ta ce, "Ba su nake nufi ba, takardar saki nake nufi." Cikin mahaukaciyar faduwar gaba, Hanash ya tsaya cak a durƙushen da yake, haɗi da zuba mata daradaran idanuwansa. Jingun jingum kowa yayi yana kallon Sana cike da tsantsar mamaki tare da al'ajabin ƙiyayyar da Sana ke yi wa Hanash. "Baka ji me nace ba ne?" Sana ta faɗa idan ta na waje, cikin rawar murya ya ce, "Wai me kike nufi ne?" "Abin da ka ji na ce nake nufi, ban gane abin da kike nufi ba. Takardar saki nake buƙata ka bani," ta faɗa tana cije haƙoranta. Take riƙe lahirin jikinsa ya ɗauki rawa da kyarma yana tsuma. Cikin tashin hankali ya miƙe tsaye gami da cusa hannunsa a cikin sumar kansa. Tare da cije labbansa da ƙarfi ya rutse idanuwansa. Cikin masifa Sana ta ce, "Wai baka ji na ne?" Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta koma ta zauna, ta ce, "Wayyo Allah na," ta yi maganar tana dafe kanta. Saurin buɗe idonsa ya yi tare da nufarta, jikinsa yana rawa. Ta ce, "Kar ka sake ka ƙaraso inda nake," ta faɗa tana nuna shi. "Wai me haka kike yi ne, Sana?" Jin muryar Halan ya sa ta saurin waro idonta tana kallon mutanen da ke cikin ɗakin, don har ga Allah kwata-kwata Sana bata san akwai mutane a cikin ɗakin ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Anta Halan, dama kuna nan? Dama yaushe zaki san muna ciki, marar mutunci? Daga haihuwa ko abin da kika haifa baki bare kin gani ba, baki tambayi lafiyarki da lafiyar yaran ba, sai maganar banza saboda tsabar rashin mutunci." Dide ya faɗa yana kallonta, kanta ta sunkuyar ƙasa cike da jin kunya. A hankali ta ɗago da kanta ta saci kallon Abu da Mamu, a tare suka watsa mata uwar harara, wacce ta sa ta saurin mayar da kanta ƙasa. Cikin sanyin murya Mimi ta ce, "Please ku ƙyale ta haka." Murmushi Halan ta yi gami da amsar yaran, ta je kusa da Sana ta zauna, tare da ɗora mata yaran a jikinta. Baki ta turo gami da cewa, "Anta Halan, me haka please?" Ta faɗa cikin shagwaba. "Ban sani ba." Sana za ta yi magana yaran suka sanya kuka lokaci ɗaya. Sana ta tsuke fuska ta ce, "Please kwashe su daga jikina don Allah." "Ban gane in kwashe su ba, idan na kwashe su na kai su ina bayan kina jin suna kuka? To ni me zan yi musu don suna kuka? Na ji babu abin da zaki yi musu, amma ai ko ganin su ne kyayi ko?" A hankali Sana ta ɗaga kanta ta zuba wa yaran ido. Daga ƙarƙashin zuciyarta ta ji so da tsantsar tausayin yaran ya kama ta. A hankali Sultan ya taka gabanta ya riƙe ta yana murmushi tare da gwarancinsa. Shi ma ido ta zuba masa na tsayin lokaci, kana ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi tana bin kowa da kallo. Ganin Kulut bata nan yasa ta cewa, "Ina Kulut?" Shiru kowa yayi, babu wanda yayi mata magana, don haka ta ƙara cewa, "Ina Kulut take?" "Tana gida, ko kina son ganin ta ne?" Mimi ta faɗa. "Eh, don Allah a taimaka a kawo min ita yanzu please." Dan kallon Hanash Mimi ta yi, ta ga kwata-kwata baya cikin hayyacinsa, don haka ta kira driver ta ce masa ya kawo Kulud yanzu. Mimi na gama waya, Arus da kakanninsu suka shigo. Cikin fara'a suka ɗauki yaran suna yaba kyawunsu da tsananin kamarsu da Hanash. A hankali Juju ta miƙe ta zuba abinci a plate ta nufi Sana tana cewa, "Kowa ta babies yake yi, babu wanda yake ta yarinya ta. Zo ki ci abinci kin ji? A baki zan baki." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ruwan tea kawai zan sha, Juju na." "Idan baki samu kin ci abinci ba, ta yaya ruwan nono zai zo ki shayar da yaran?" Murmushi Sana ta yi tare da cewa, "Ai ba yarana ba ne." "Kamar ya ba yaranki ba? Ban gane ba." Sana za ta yi magana Kulut ta shigo cikin matsanancin kuka ta nufi Sana da ke kan gadon marasa lafiya ta zube a gabanta. "Please dan Allah ki yafe min mai Sana." A hankali hawaye suka zubo wa Sana, ta miƙa wa Kulut hannu tana cewa, "Ni fa na daɗe da yafe miki, mai Kulut." Kulut za ta yi magana Sana ta yi saurin sanya hannu ta rufe mata baki, ta kamo hannunta ta zaunar da ita kusa da ita. Kana ta ɗauki macen da ke ta faman tsotson hannu tana waware-waware ta miƙa wa Kulut.
Hannun Kulut na rawa ta karɓe ta yayin da hawaye na gangaro mata ta ce, "Masha Allah, mace muka samu, ‘'yan biyu ne," Sana ta faɗa tana miƙa mata namijin. Baki Kulut ta kuma washewa tana amsar shi. Ido Sana ta ƙura mata ganin yadda jikinta yake rawa. Ta kafe yaran da ido, hawaye na zubo mata. Cikin sanyin murya Sana ta ce, "Kin ga abin da Allah ya kuma baki ko?" Kwata-kwata Kulut bata fahimci Sanar ba. Ta yi murmushi haɗi da cewa, "Ƙwarai kuwa, masu kama da babansu." Kuka namijin ya tsandara yana neman nono. Kulut ta yi dariya tare da miƙa wa Sana shi ta ce, "To, goga yana buƙatar tallafi." Hannu Sana ta ɗora a kan hannun Kulut. Ta tura wa Kulut yaron, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Kin taɓa ganin wani ya shayar da ɗan wani?" Cikin rashin fahimta Kulut ta ce, "Kamar ya, ban gane ba." Murmushi Sana ta kuma yi ta kamo hannun Sultan ta ce, "Kamar yadda na mallaka miki Sultan duniya da lahira, haka yanzu ma na mallaka miki su duniya da lahira. Na baki dukkaninsu su ukun kyauta halak malak duniya da lahira." Gaba ɗayansu kowa ya zuba wa Sana ido cike da tsantsar mamaki. "Waɗannan yaranki ne, mai Kulut." Jadda ta yi ta ce, "Uban me za ta yi da su?" Ba tare da Sana ta kalli inda take ba ta ce, "Da me ta bawa Sultan ya rayu?" Jadda za ta yi magana, Sana ta ci gaba da cewa, "Abin da ta bawa Sultan ya sha ya rayu, shi za ta bawa ƙannansa su sha su rayu." Kana ta mayar da kallonta ga Kulut ta ce, "Ga su nan yaranki ne, na baki su. Kuma ko su kansu yaran ba na so su san ba ke ce kika haife su ba." Sosai Kulut ta fashe da matsanancin kuka, ta ma rasa me za ta ce wa Sana. "Na gode sosai, na gode miki matuƙa da gaske. Allah ya saka miki da alkhairi, Ubangiji ya biya ki da gidan aljanna, ya yi miki kyakkyawan sakamako. Thank you so much. Ba ni da bakin yi miki godiya, ba ni da kalaman da zan yi amfani da su wajen gode miki. Kin koyar da ni idan mutum ya yi maka sharri ka saka masa da alkhairi. Kin koyar da ni darussa da dama a rayuwata." Cikin nutsuwa ta mayar da kallonta ga iyayensu da kakanninsu da ke tsaye ta ce, "Ku yi haƙuri, na yanke hukunci ba tare na nemi izinin ɗaya daga gare ku ba." Cikin zafin rai Dide ya buɗe baki zai yi magana, Abu ya yi saurin dakatar da shi tare da yi masa alamar ya yi shiru. "Abin da kika yi daidai ne, Sana." Sana ta ci gaba da cewa, "Ina roƙon ku don girman Allah ku yafe wa Mai Kulut. Ku sani ko Ubangijin da ya halicce mu ya ba mu rai da lafiya muna saɓa masa kuma ya yafe mana. Dukkaninmu muna masa laifi ne, mu ma abota kuskure ne. Kuma mu ma muna son Allah ya yafe mana. Allah da kansa ya ce yana son mutane masu yafiya da haƙuri. Duk lokacin da wani bawa ya yafiya ga wani bawan sai Allah ya yafe masa manyan zunubansa. Don Allah ku yafe wa Mai Kulut, ni ta yi wa laifi kuma na yafe mata duniya da lahira. Dide, dama ka ce idan na yafe mata kuma kun yafe mata. Yafiya ta ita ce taku ko?" Sana ta faɗa cikin kuka. Cikin matsanancin kuka, Kulut ta zube a ƙasa gabansa Abu da Dide, Ganesh da Danish. Tana rikitaccen kuka ta shiga ba su haƙuri tana roƙonsu. "Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi na yi matuƙar gane kuskure na, na yi nadama sosai. Na gane rayuwa ba a cikin gida da ahali ba, ba ƙaramin bala'i da masifa ba ne." A hankali Ganesh ya ɗago ta gami da rungume ta yana shafa kanta ya ce, "Mun yafe miki duniya da lahira." Sosai ta kuma sanya kuka yana shafa kanta, shi ma Danish rungume ta yi yana murmushi ya ce, "Haka ake so dama mutum ya yi laifi kuma ya gane kuskurensa." A hankali ta zame jikinta ta koma jikin Abba ta rungume shi. "Yi shiru kin ji my daughter, mun yafe miki." Sana ma har ta yi tunanin sanin abin da ya kamata balle mu. Cikin kuka sosai ta kuma kankame Abu, kanta ya shiga shafawa hawaye na ƙoƙarin zubo masa. Tare da ya jikin Abu kana ta zame jikinta ta nufi Dide ta tsaya a gabansa. Kafaɗarsa Abu ya dafa gami da ɗaga masa kai. Murmushi Dide ya yi haɗi da ware mata hannunsa ta faɗa jikinsa tana kuka. Ya mayar da hannu ya rungume ta ya ce, "Daina kukan kin ji, na yafe miki, yanzu kin dawo cikin ahalinmu." Murmushi ta yi tana goge hawayenta kana ta nufi gaban mamu tana dariya ta rungume ta, haka ma Juju ta yafe mata ɗaya bayan ɗaya sai da ta bi kowa ya ce ya yafe mata har Mimi da Zohal. Jadda ko sama-sama ta amsa mata kawai, kai tsaye wajen Hanash ta je daga ƙarshe tana ƙoƙarin zubewa a gabansa ya yi saurin tare ta, tare da girgiza mata kansa yana murmushi ya ce, "Baki yi min komai ba, na san duk kin yi hakan ne dan ni, dan kuma ki sanya ni farin ciki. Na gode sosai saboda kin cika min babban burina. Kin bani farin cikin da na daɗe da fidda ran samunsa, kin mayar min da mafarkina ya zama gaskiya. Thank you so much for making my heart shining." Cikin rashin fahimta ta kalle shi ta ce, "Me ba? Ban gane ba." Murmushi yayi gami da kawar da maganar ya ce min, "Ni ma na yafe miki."
Cikin murna ta yi niyyar faɗawa jikinsa, ido ya zaro gami da yi mata alamar da mutane, cike da jin kunya ta kalli bayanta. Gaban sana ta koma ta riƙe hannayenta cikin nata suna fuskantar juna ta ce, "Me yasa kike damuwa da damuwar azzalumai irina masu son kansu?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood